Kai hare-hare da ake ta yi wanda ake kai wa Iran da ba da bayanan yadda za a kai wa Iraki hari a sauran gurare. A yanzu dai Yahudawa ya zame musu dole su ga bayan Trump, idan ba haka ba, to fa shi zai ga bayansu. Sun yanke shawarar jefa masa guba, kuma duk kularsa da tsantseninsa, wannan guba a yanzu haka ta shiga cikin jikin Trump. Kuma guba ce mai suna kabari salamu alaikum, sai dai tana cin jikin mutum ne a hankali. Guba ce da take rufe manyan hanyoyin hada-hadar jinaye a jikin ɗan adam. Wani lokaci tana blocking hanyar da zuciya take buga jini a jikin ɗan adam. Wannan guba idan ta yi tsamari tana dakatar da hanyoyin zirga-zirgar jini na manya-manyan jijiyoyi bayan ta daskarar da ƙananan. Aljihun zuciya na dama wanda ke da alhakin dawo da jinaye wanda iskarsa ta ƙare, shi ma yana rufewa. A yanzu halin da ake ciki, wannan guba duk da ƙaƙƙarfar kulawa da yake samu da allurai da ake masa masu tsananin ƙarfi, amma duk da haka wannan guba tana cin jikin Trump. A yanzu ta samu nasarar kusan dakatar da kaso mafi tsoka na zaryar jini na ƙananan jijiyoyinsa, ta kuma rage gudanar na manyan jijiyoyin ma, inda ƙafafuwansa yanzu suke kumbura, kamar yadda wani hoto yake nunawa a yanzu. Hannuwansa ma suna kumbura. Al'amarin ya fara tsananta a yanzu, tunda har fuskar Trump ma yanzu ta fara kumbura. Trump ya tabbatar da cewa zai mutu, kuma ya tabbatar da cewa suna da ikon su kashe shi. A yanzu ya dawo da yaƙin Yaman, ya ba da umarni a yi ta kai wa Yaman hari, ko wannan zai sa su taimake shi su ba shi maganin wannan gubar da take jikinsa. Ina mai tabbatar muku da cewa, yan uwa, ba za su ba shi wannan maganin ba, domin sun yi ittifaki akan cewa mutukar ba a yaƙi Iran ba, mutukar ba a shafe Iran daga doron ƙasa ba, to Iran za ta shafe Yahudawan duniya. Saboda haka ko ma dai a wani hali ake ciki, za su kashe Trump. Mataimakinsa Vance shi ne target ɗinsu, domin suna ganin cewa dole ya musu abin da suke buƙata ko su yi masa abin da suka yi wa mai gidansa. Amma jama'a, wallahi ina ba ku tabbaci akan wannan, har abada zaman lafiya ya ƙare a Amurka. Wannan Vance ɗin, kashe Trump ba zai tsawata shi ba, zai yi kamar zai ba su haɗin kai a farko, amma idan ya gane bakin zaren sosai, za su yi da na sanin kashe Trump. Vance shine jagoran 'yan daban matasan Amerikawa waɗanda suke da matuƙar buri da kuma aƙida ta 'yanto Amurka daga hannun Yahudawa. Vance shine ya haɗa Trump da Elon Musk. Duk wannan tone-tonen asirin da ake yi wanda Elon Musk ya riƙa yi, ƙarƙashin ofis ɗin Vance aka riƙa yinsa. Vance iya tare da gwamnoni mafiya yawa na ƙasar, 'yan kishin ƙasa waɗanda suke da burin korar Yahudawa. Ina tabbatar muku da cewa mummunan kisan Yahudawa yana a hannun Vance ne. Kwankwatsar da za a yi Amurka ba sasa da za ta ɓalle ta kisan Yahudawa a Amurka ƙarƙashin jagorancin Vance, ku zara ido ku sha kallo. Wannan siyasar cikin gidan Amurka kenan. Bari mu leƙa maƙotanta, siyasar da ta waje. A watan da ya gabata, 'yan uwa, an